Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan tare da Niril Oganiya Hasina. Ya jiya idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Nuri suka haɗu da tsohon saurayinta, wato Farhan, inda har ya ga kwanciyar jini a kumatunta yake tambayar ta yana dukanta. Daga nan ne ya je ya samo biro da littafi ya rubuta mata lambar wayan shi, ya ce ta dinga kiran shi inda wani abin ya faru, don shi yana tunanin ma bai damu ba idan koma ɗan gidan uban wane ne shi, matuƙar ya taɓa ta ba zai ƙyale shi ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kai ta ɗaga mishi, da ƙyar ya iya juyawa ba tare da ya sake ce mata komai ba, saboda in har zai tsaya ya ƙara ganin wannan kwanciyar jinin a fuskarta za a iya samun matsala. Ganin ya dawo da wuri ya sa shi son surprising Nuriya, ya je ya ɗauko ta a salon. Can ya hango ta tsaye da wani da bai san ko waye ba. Wani irin duhun kishi ya lulluɓe shi. Nuriya tashi ce shi kaɗai, ba ta kowa ba. Yana cikin mota ya ga wancan ya wuce, ita kuma ta ƙarasa bakin titi ta tare Napep ta shiga. Jan motar yayi da gudun gaske ya wuce. Shiryawa Mamma take yi, amma maganganun Abba na mata yawo a ka. Kina son saka yaron nan a ranki, in muna ran shi ai da ya waiwaye mu. Kin san ba zan hana ki ba, idan kina son zuwa ki je, Allah shi kyauta. Sauke numfashi ta yi ta saka hijab ɗinta. Hanif ta kira a waya, ringin ɗin farko ya ɗaga haɗi da yin sallama. Ta amsa mishi ta ɗora da, Hanif, ka sake faɗa min adres ɗin gidan Fu'ad, yanzu zan tafi. Bani da wani aiki sosai Mamma, ki jira ni sai in zo in kai ki. Ta amsa da to shikenan, Allah ya kawo ka. Ta kashe wayar bayan ya amsa ta da amin, ta zauna tana jiran shi. Lukman na zuwa ofis ya kira Hamza a waya dan Hanif ya faɗa mishi duk me ya faru. Hello, Hamza ya faɗi ta ɗayan ɓangaren. Hamza, ya gidan da iyalin duka? Alhamdulillah, ya naka? Duk suna lafiya. Daman abin nan ne da ka turo min ban samu na kira ba sai yau. Da hanzari Hamza ya ce, wallahi abin yana raina, ina son ka tabbatar min ne tukunna. Dan gyara zama Lukman ya yi kamin ya ce, ‘yar shi ce ta gaske Hamza, yanzu haka maganar da muke yana gari. Yana jin numfashin da Hamza ya ja kamin ya ce, akwai damuwa, ni ta yanda zan faɗa ma Husaina ne matsalar, na fi son ta ji daga wajena. Yar dariya Lukman ya yi, rigimar Husaina da Fu'ad bambancin su kaɗan ne, kun fi kusa, dama abin da zan faɗa maka kenan. Sake sauke numfashi Hamza ya yi, ba damuwa, na gode. Wayar shi ya ajiye, shi kanshi in ba ganin yarinyar nan yayi ba hankalin shi ba wani kwanciya zai yi ba. Wasu 'yan ayyuka ya ƙarasa da suke gaban shi, sannan ya tashi ya je ya report cewar baya jin daɗi zai tafi gida. Hanif ya kira ya faɗa masa, shi ma yanzu ya ɗauko Mamma gidan za su je, suka tsaya da maganar cewa su haɗu a can ɗin. Tun da safe yana yin sallar asuba ya dawo, bai ce ma Safiya komai ba, ya ɗauki makullin motarta da yake ajiye a gefe ya fice. Hotel ɗin ya koma ya wanka ya sake kaya, ko awa ɗaya bai yi ba ya gama komai ya fito. Rasa mai zai siya wa Nana ya hakan ya sa shi siyo mata gasasshiyar kaza da fresh milk da alƙawarin zai tambaye ta mai tafi so. Hakan kawai ya wani tokare masa a wuya, ‘yar shi bai san me tafi so ba kawai dan Safiya ta ɓoye mishi ita duk shekarun nan. Haka ya koma asibitin da saƙe-saƙe da yawa a zuciyar shi. Dakta ɗin Nana ta samu ta zo, ta ce musu za ta duba wasu marasa lafiya, za ta yi magana da su nan da awa ɗaya. Safiya ta yi mata godiya ta fice. Idanuwa Fu'ad ya sauke akan Safiya haɗi da faɗin, bata tashi ba har yanzu? Kai ta ɗaga mishi ta amsa tambayar da allurar da aka yi mata ne za ta tashi da sun sake ta. Waje ya samu ya ajiye ledojin da ke hannun shi ya zauna kan kujera ya zuba ma Nana idanuwa. Safiya bata san lokacin da ta tsinci kanta da ce mishi, ka karya? Kai ya girgiza mata alamar a'a kamin ya ce, bana jin yunwa ko kaɗan. Lumshe idanuwanta ta yi ta ware su akan fuskar shi da take kan Nana, kamar kallon da yake mata ne zai sa ta buɗe ido, ta ce, in har kana son kula da ita kana buƙatar lafiyarka, ka ci wani abun saboda ita. Kai ya girgiza mata, kanshi ciwo yake mishi, baya son cin komai. Bata bi ta kanshi ba, haka ta zuciyarta da ke son jaza mata matsala. Tea ta haɗa mishi mai kauri, ta miƙe tsam ta je ta ajiye a gaban shi, ta koma ta zauna. Binta ya da kallo sannan ya maida hankalin shi kan kwaf ɗin tea ɗin, ya ɗauka ya soma kurɓa a hankali. Ɗakin shiru kamun wayar Sophie ta yi ringing, yana kallon ta ta ɗaga haɗi da yin sallama. Wallahi ba ma gida, muna asibitin Imzad. Shiru ya ji ta yi kamun ta sake cewa, eh shi.
To ba damuwa, Allah ya kawo ku. Ta sauke wayar. Ta kalli Fu'ad da ya zuba mata idanuwa, duk da bai tambaya ba ta san bayani yake jira ta yi mishi. Mamma da su Hanif ne suna hanya. Limshe idanuwa Fu'ad yayi yana ajiye cup ɗin tea ɗin da ke gefe haɗi da faɗin, "Fuck." Kallon shi sosai Safiya tayi tana jin wani sabon mamaki na kama ta. "Fu'ad," ta kira a hankali. Kallon ta yayi yana ɗaga girar shi duka biyun. "Kar ka ce min suma." Kasa ƙarasa tambayar ta yi don bata san ta inda za ta fara ba. Ya fahimci so take ta ji in har da su Mamma ya bari duk shekarun nan. Cike da takaici ya ce, "Me kike tsammani? Ba kwa son ganina ku dukanku." Dafe kai ta yi tana salati a ranta. Tun zuwan Hanif ta karanci hakan, ta dai ƙi yarda ne kawai da zarginta sai yanzu. To meye na damuwa tunda ma kowa nashi ya bari har ƴan uwan shi, dan ita ya barta ba tare da juyowa ba sai me? Ba ta jin komai game da shi sai kuɗin da yake turowa a akawunt ɗinta lokaci-lokaci, wanda tunda ta samu aiki bata ƙara taɓawa ba sai da Nana ta soma rashin lafiya. Ta wani fannin Fu'ad ya ji daɗi sosai saboda tun jiya su yake buƙata, shi bai saba kalar wannan tashin hankalin ba. Daurewa kawai yake yi yana dannewa a zuciyar shi, ƙarin abin jiya Sophie ta ce mishi akwai hope. Suna nan zaune Dr. Jana ta leƙo ta ce su bi ta office. Ganin Safiya ta wuce ya sa shi miƙewa haɗi da faɗin, "Ita kaɗai za mu bari?" Ya ƙarasa maganar yana kallon Nana. Dr. Jana ta yi murmushi ta ce mishi, "Kar ka damu, ba za ta farka ba yanzu." Shi kam duk da haka baya son barin wajen Nana ko na minti 5. A haka ya bi su har ofis ɗin Dr. Jana. Suna zama ya kalle ta ya ce, "Ba na son all nasihar nan da dogon zance, kawai ki faɗa min abin da ake buƙatar yi, ko ma menene." Kallon Safiya ta yi ta ɗan ɗaga mata kai alamar babu damuwa kawai ta yi mishi magana. Cikin nutsuwa take mishi bayani da kuma stage ɗin da cutar Nana ta kai. Ji yake har wani zafi-zafi jikin shi yake yi mishi. Baya son bayanin nan, muryar shi can ƙasa ya katse Dr. Jana da faɗin, "Do me a favor, mu je wajen maganar solution." Sauke ajiyar zuciya Dr. Jana ta yi sannan ta ce, "HSCT sai dai yana da haɗarin gaske ga wanda zai donating ɗin. Sannan a stage ɗin." Hannu ya ɗaga mata haɗi da faɗin, "Kawai a yi ko menene, ko me kuke son cirewa a jikina, kawai ta warke shine buƙatata." Kallon shi Safiya ke yi zuciyarta na wani irin yawatawa. Komai na kwance mata. Bata taɓa zaton Fu'ad zai damu ba ma da har zai baro duk inda ya tafi ya zo. Da ya zo bata taɓa zaton zai kalli Nana ba ballantana ta yi tunanin zai bata haɗin kai. Muryar Dr. Jana ta katse ta da faɗin, "Za mu je da kai yanzu, za a yi running wasu test mu gani ko za su zama match." Ba wani ɓata lokaci Fu'ad ya bi Dr. Jana suka bar Safiya nan da mamaki matuƙa a fuskarta da zuciyarta duka. Tana sake jin yanayin nan na jiya da ke goge mata tsanar shi a wasu ɓangarori da ta adana na zuciyarta. Miƙewa ta yi ta fito daga ofis ɗin kenan wayarta ta kama ringing, tana dubawa ta ga Hanif ne. Fita ta waje ba tare da ta yi picking ba don ta san sun iso ne shi yasa suke kiranta. A waje ta gansu su uku, Mamma da Hanif da Lukman. Da fara'a fuskarta ta ƙarasa inda suke ta gaishe da su. Mamma ta amsa da, "Safiya, daman kina nan?" Shiru Safiya tai tana sadda kanta ƙasa, sai yanzu take ganin rashin kyautawarta abin da ta yi. Ko ba komai Mamma ta nuna mata ƙauna da karamci. Amma a lokacin ba ta son ganin su ne gaba ɗaya laifin Fu'ad ya shafe su. Tuna hakan kawai ta ji tsanar shi na sake dawo mata. Dafa ta Mamma tai ta ce, "Abin da ya wuce ya wuce, mu je in ga jikata." Babu musu ta gaba suna binta a baya har ɗakin da Nana take. Mamma ta zauna zuru tana kallon Nana da yanda kamanninsu suka ɓaci da Fu'ad. Ta ma rasa me za ta ce. Addu'a ta yi mata ta miƙe ta kalli Hanif ta ce, "Hanif, ka mayar da ni gida, mun dawo anjima." Ta ƙarasa muryarta na rawa don ganin Nana ya karya mata zuciya sosai. Ga kewar ɗan nata da ta addabe ta. Lukman ne ya ce, "Ina Fu'ad ɗin?" Sannan ya zo ma Mamma da ta tambaya. Suka zuba mata idanuwa su duka ukun. "Yana wajen." Bata ƙarasa ba ya turo ƙofar da sallama. Idanuwan shi suka tsaya kan Mamma da ita ma ta zuba mishi ido. Wata irin kewarta da muryarta kawai da yake ji lokaci-lokaci bata cike mishi ba ta taso. Wani irin abu yake ji da bai da kalmomin da zai ɗora shi a kai. A hankali ƙafar shi ke takawa har ya ƙarasa inda take. Hannuwanta ya kama ya damtse cikin nashi, ya kasa magana saboda yanda yake jin wani abu na shaƙe mishi wuya. "Fu'ad," Mamma ta furta a hankali tana jin yanda wasu hawaye ke taruwa a idanuwanta. Ya ƙara girma, ya zama babban mutum. Hannunta ya kai bakin shi ya sumbata, har lokacin ya kasa magana, sai dai idanuwan shi da ke faɗa mata yanda yayi kewarta, yanda rashinta ya fi taɓa shi fiye da na komai. Idanuwan shi suka bar fuskarta zuwa cikin ɗakin. Hanif ya gani tsaye ya jingina da bangon ɗakin yana kallon shi.
Wani irin dokawa zuciyar Fu'ad take yi, hannuwan Mom ya saki ya taka ƙafafuwan shi kamar an yi su da dutse saboda nauyin da suka yi masa. Gaban Hanif ya ƙarasa, duk yanda yake gaya ma kanshi bai yi kewar ɗan uwan shi ba, ya ƙaryatu a yanzu. Kau da kai Hanif ya gefe, Fu'ad ɗin ya matsa inda ya mayar da fuskar shi ya sake kauda ta gefe alamar baya son ganin shi. Hanif ya faɗi kamar zai yi kuka, sai lokacin ya ware idanuwan shi kan Fu'ad ɗin, yana neman duk wani haushin shi da yake ji yana rasawa. Hannun shi ya kai ya kama kunnuwan shi yanda yakan yi in suna yara sosai in ya ma Hanif ɗin laifi. Ganin yayi ƙasa yana shirin tsugunawa ya sa Hanif saurin ɗago shi da sauri. Fu'ad ya kalle shi, "Please," ya faɗi tattare da wata irin ƙauna da ban haƙuri da yake jin har ran shi. Hugging ɗin shi Hanif yayi suna sake ajiyar zuciya. Lukman kallon su yake yi sosai. Yanzu ya tabbatar da ko ɗan uwan shi da suka haɗa jini iya ƙaunar da zai mishi kenan. Ba kaɗan yayi kewar abokantakar su da ƙaunar su ba. Ƙarasowa ya kusa da Lukman da wannan murmushin yana ɗaga mishi gira duka biyun. Wani irin naushi Lukman ya kai mishi ya tare da hannu. Ya rufe hannun shi ya shiga yi yana daƙuna fuska. Wannan na rashin bawa kowa zaɓi ne. Hanif ne ya fara yin dariya kamun Fu'ad ɗin sannan Lukman, ba ƙaramar kewar shi suke yi ba. Muryar shi na rawa ya ce, "Kun cika son kanku, shine ko sau ɗaya ba ku taɓa kirana ba." Wannan karan har Hanif ne ya taho da niyyar kawo wa Fu'ad ɗin naushi ya ruga ya ɓoye bayan Mamma. Girgiza kai tayi ta ce, "Ku ƙyale min yaro mana." Zama suka yi su dukansu, sai yanzu yake jin shi wani iri, kamar an rage mishi wani irin nauyi a zuciyar shi. Faɗa musu yake Nana za ta ji sauƙi don doctor ta ce mishi jibi za su dawo su karɓi result ɗin. Safiya dai na gefe tana ta kallon su. Karo na farko tunda Nana ta fara rashin lafiya da bata ji ta ita kaɗai ba. Hamdala take yi a zuciyarta, muryar Nana suka ji ta ce, "Mommy." Gabaki ɗayansu suka tashi suka zagaye ta, ɗaya bayan ɗaya take kallon su. Hanif da yawa murmushin nan nata, "Na san ka." Dariya Hanif ya ja mata hanci a hankali, "Inye, ashe kina gane mutane haka, kin san sunana?" Kai ta ɗan girgiza. Uncle Hanif ya kalli Lukman da ke gefe ya ce, "Wannan kuma Uncle Lukman." Wani kejin sound Fu'ad ya da ya sa Hanif hararar shi, ta ya za a ce Fu'ad na da yarinya baya shi kanshi yarinta na cikin shi. Kallon Hanif Mamma ta ce, "Kanku kawai kuka sani ko?" Dariya suka yi, Nana na kallon Mamma ta ce, "Granny." Fu'ad ya yi dariya haɗi da faɗin, "Mamma an tsufa, kin ga ta gane ki babu wani introduction." Safiya bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba, ta yi kuskure sosai da ta ɓoye musu Nana. Jibi yanda suke nuna mata ƙauna kamar su karɓe mata ciwon da ke jikinta, son kanta ne yasa ta ɓoye musu ita. Ta suka yi za su tafi da alƙawarin za su dawo da yamma in ba a sallame su ba, in an sallame su za su zo gida. Iya ƙofa Fu'ad ya raka su don yanda Nana ta farka baya jin zai iya matsawa ko ina. Safiya ce ta tafi ta raka su. Fu'ad ya koma gefen Nana ya zauna yana ce mata, "Sannu, ban san me kike so ba, ina son siyo miki ɗazun da na fita." Dariya Nana ta da ya ji har sautinta har zuciyar shi, "Ni komai ina ci fa, ka ban labari." Ya ɗan yi shiru kamar yana tunani kamin ya ce, "Wane iri?" Yadda ta daƙuna fuska ya ji zuciyar shi har wani tsalle-tsalle take. "She is so damn cute," ya faɗi a zuciyar shi kamun Nana ta ce, "Kowane iri about you and mom?" Ware idanuwa ya sannan ya ƙasa da murya ya ce, "Amman sirri ne fa." Dariya ta sake yi ta miƙa mishi ƙaramin yatsanta haɗi da faɗin, "Ba zan faɗi ba, I promise." Dariya suka yi su duka suka ji Safiya ta turo ƙofar, su dukansu suka ware idanuwansu a kanta iri ɗaya. Haɗe fuska ta yi, "Gulmata kuke ko?" Kallon juna suka yi sannan suka girgiza kai. Wani irin sama ta ji numfashinta ya yi, komai nasu iri ɗaya ne. Ƙarasawa ta yi ta zauna daga ɗayan gefen gadon ta sumbaci goshin Nana. Dariya Nana ta yi kaɗan don ta san so take ta ji ko da zazzaɓi a jikinta. "Za ki ci wani abu?" Kai Nana ta ɗaga mata alamar eh, ta ɗora da faɗin, "Na gaji sosai, ina Anty Jana, mu tafi gida." Kai Safiya ta girgiza mata tana haɗe rai. Fu'ad ya kalle ta ya ce, "Wace Anty Jana?" A dake Safiya ta amsa shi da doctor ɗinta. Miƙewa Fu'ad ya har ya kai ƙofa Safiya ta ce, "Ina za ka?" Kallon ta da yake fassara da gaske tambaya kike kamin ya ce, "Baki ji me Nana ta ce ba ne, gida take son zuwa." Da mamaki Safiya ta ce, "Sai kuma aka ce abin da take so shi za a yi mata? Lokaci yayi za su sallame ta, ai rigima ce kawai." Taɓe baki ya alamar wannan bai dame shi ba. "Gida take son zuwa, ban damu ba ko da hakan na nufin a kwashi duk abin da ke cikin asibitin zuwa gida." Bai jira me za ta ce ba ya fice abin shi. Nana ta yi mata wani murmushi har haƙoranta suka fito haɗi da faɗin, "I love him." Hararta Safiya ta yi. Da sallama ya tura ƙofar yana shiga ɗakin gefen gadon Nana ya zauna, idanuwan nan nata Ta ware kan fuskar shi. Ya mata murmushi haɗi da faɗin, "Ruwan nan kawai zai ƙare, mu tafi gida." Safiya da ke gefe ta ja numfashi tare da cewa, "Me ka je ka yi?" Cikin fuska ya kalle ta, ya wani yi narai-narai da idanuwa. "Ni kan me zan yi? Roƙonta ne kawai." Taɓe baki Safiya dai don ta san roƙo yana ƙarshen littafin Fu'ad da ba kowanne yake gani ba. Da fara'a Nana ta ce, "Thank you, M." Da confusion yake kallon ta. "M?" ya maimaita da alamar tambaya. Puffy eyes nata ta yi tana faɗin, "O'o." Ɗaga mata gira Fu'ad yana ɗan daƙuna fuska alamar ita yake jira ta yi masa bayani. Kallon Safiya ta yi ta ɗan ɗaga mata kafaɗa da ke nufin ita ta fara sai ta ƙarashe. Sauke numfashi Nana ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Mommy ta faɗa min kana stones da ana kiranka da Mo. Ina tsoron kar in claiming wani dangantaka tsakaninmu ka ƙi dawowa, shine nake kiranka M ko da yaushe." Wani abu ya ji ya yi squeezing a ƙirjin shi. Safiya ya zuba ma idanuwa yana tunanin me abin da ta gaya ma Nana da zai saka ta wannan tunanin. Tambayar shi take karanta cikin idanuwan shi ba tare da ya furta ba. Haɗe fuska ta don bata san me yake so daga ita ba bayan ya watsar da ita tsawon shekarun nan. Tun dawowar shi Safiya ke ɓata mishi rai, kamar duk tsawon shekarun nan da ta ja mishi nisanta da ita bai ishe shi ba, sai ta ƙara da saka ma 'yar shi wannan tunanin. Bai san lokacin da ya ce, "Shekarar ta nawa?" Yana jin wani zafi a ƙirjin shi. Ba tare da fahimtar dalilin tambayar shi ba Safiya ta ce, "11." Lumshe idanuwa Fu'ad yana dafe goshin shi da yake jin wasu abubuwa na mishi yawo. Shekaru 11 na rayuwar Nana ya rasa. Miƙewa yana son fita ya ɗan sha iska kamin ya faɗi wata magana da baya son Nana ta ji. Ji ya an riƙo hannun shi, juyowa ya kalli Nana da idanuwanta suke cike da hawaye. Girgiza mishi kai tai. "I'm sorry na kira ka M, ban san wane suna kake so ba, please kar ka tafi." Wani irin rauni zuciyar shi ta yi, numfashin shi yake fitarwa da sauri da sauri saboda yanda yake jin gara a ce asibitin nan ne ya baje da hawayen da ke cikin idanuwan Nana. Da sauri ya samu waje gefen ta ya zauna, hannuwan shi yasa ya tallabi fuskar ta. Muryar shi a dakushe ya ce, "Babu inda zani princess, ina nan tare da ke." "Um," Safiya ta faɗi alamar bata kama zancen ba. Yana jin ta hakan kuma ya mishi ciwo ba kaɗan ba. Zai sauke mata in ba sa gaban Nana. Zai iya ɗaukar duk rashin kunyarta da ta koya yanzu banda gaban Nana. Ƙarshen abin da zai so shine ta sa ma 'yar shi yi mishi wani kallo na daban. Miƙewa Safiya ta yi ta fice tana ɗan doko ƙofar da ƙarfi, ya bi ta da kallo kamin ya mayar da kallon shi kan Nana da ta yi murmushi ta ce, "Kar ka damu, na yarda da kai." Ware idanuwa yayi kamin ya ‘yar dariya. "She is smart," ya faɗi cikin zuciyar shi kamin ya ce wani abu Nana ta ce, "Za ka zauna da mu?" Dariya yayi, "Kina son momin ki ta yanka ni ko?" Dariya take sosai. Inda rayuwa za ta tsaya a haka, zai iya cewa farin cikin da ta miƙo mishi mai ɗorewa ne. Dr. Jana na hango Safiya ta ƙarasa wajen ta haɗi da faɗin, "Na so mu riƙe Nana sai zuwa gobe, ba zan iya masifar babanta ba." Sauke ajiyar zuciya Safiya ta yi, "Don Allah ki yi haƙuri." Murmushi Dr. Jana ta yi mata haɗi da faɗin, "Kar ki damu, ko zazzaɓi kika ji jikinta ku dawo, abin na spreading da sauri fiye da yadda muke zato." Wasu hawaye suka ciko idanuwan Safiya, addu'a take Allah ya sa Fu'ad ya zo daidai abin da ake buƙata. Dafa mata kafaɗa Dr. Jana ta yi sannan ta wuce. Mayafinta ta janyo tana goge idanuwanta sannan ta wuce ta koma. Zaune ta same su Fu'ad yana ba Nana labari. Kallon su take ta kasa nutsuwa da shi, tana tsoron kar tarihi ya maimaita kanshi. Wata zuciyar ta ce ko ma menene ya zo ai, kuma yana nan yana son taimakon Nana. Za ta tsaya akan wannan ne kawai, za ta danne son shakkun da ke taso mata, za ta yi ƙoƙarin ɓoye abin da ya faru tsakanin su inda yake duk shekarun nan. Gyara zama ta tana kallon su da yadda suka yi kama ba 'yar kaɗan ba. Ko mintuna 10 ba a yi ba ruwan da ke jikin Nana ya ƙarasa ƙarewa. Tasowa Safiya ta yi ta kashe, a tsorace Fu'ad ya kalle ta, "Me kike yi?" "No, kirawo doctor su zo su cire mata." Kallon da gaske kake Safiya ta yi mishi kamun ta koma kan abin da take ƙoƙarin yi. Miƙewa ya a dake yake faɗin, "Da gaske nake, ba aikin ki ba ne, ba za ki taɓa min yarinya ba." Wata dariyar takaici ta ɗan ƙwace mata, ƙarfin hali take kallo ƙiri-ƙiri. Yana son nuna mata ya fi ta damuwa da Nana ne. Riƙo hannun shi Nana ta yi haɗi da faɗin, "It is okay, tana cire min wani lokaci." Girgiza ma Nana kai yayi, idanuwan shi na kafe kan Safiya haɗi da faɗin, "Lokacin bana nan ne." Buɗe baki tayi za ta amsa shi, Dr. Nana ta shigo ɗakin. Hankalin shi Fu'ad ya mayar kanta da cewar, "Wani doka ya baku damar barin wanda ba doctor ko nurse ba ta taɓa marar lafiya?" Safiya ta kalla don bata ma gane kan tambayar shi ba.
Yana jin daɗin magana shi kaɗai wasu lokutan. "What is box, Sophie?" Idanuwanta ta ware mishi da ke nuna a shirye take ta biye mishi su kwashi 'yan kallo gaban Nana. Dr. Jana ta wuce ta zare ma Nana ruwan, ta cire abin daga hannunta, ta saka auduga tana danne wajen kamun ta sakar ma Nana. Da sauri Fuad ya kamo hannun yana saka audugar ya danne mata. "Sannu." Murmushi Nana tai tana kallon yadda yake daƙuna fuska kamar abin a hannun shi yake, hakan kuwa yake ji har ran shi. Dr. Jana ta ce, "Please, ko ciwon kai take ji ku dawo da ita." Kai suka jinjina mata su duka biyun. Ta kalli Nana ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Da murmushi a fuskarta ta amsa da, "Amin Anty Jana, me ke damun ki?" Da mamaki sosai Dr. Jana ta kalli Nana, sosai take jin mamakin tambayar ta, hakan ya sa Nana faɗin, "Koyaushe kina min hira har ki gama duba ni, banda yau da safe da yanzun kuma. Kina kawo min milkshake ko zuwa muka ban kwana ba. So kawai wani abun na damun ki." Limshe idanuwa Dr. Jana ta yi tana buɗe su kan Safiya. Allah ya bata yarinya mai tattare da baiwa kala-kala. Safiya ta ce, "Nana." Hannu Dr. Jana ta ɗaga mata alamar babu komai tsakaninsu ne, hankalinta akan Nana ta ce, "Ya, wani abu na damuna." "Kar ki damu, I will be okay. Sorry ban kawo miki milkshake ɗin ba, kina bi na okay?" Murmushi ta yi har haƙoranta suka fito. "Alright, na gode Aunty Jana, ki addu'a kuma mai wucewa ne tunda kina da lafiya." Wannan karan Fuad ne ya ware idanuwan shi kan Safiya da tambayar haka Nana take so smart ko kuma shi kaɗai ne ya kula. Kai ta ɗan rausayar gefe da nufin haka nake fama. Murmushi yayi da ya kai har zuciyar shi. Mouthing ma Safiya yayi, "She is my daughter," da ke nuna dole ta zama smart, wato ta biyo shi. Dariya Safiya ta da ta janyo hankalin Nana da Dr. Jana kanta, ta ɗan haɗe fuska. Miƙewa Dr. Jana ta yi ba ta ce musu komai ba ta fice. Rankwafawa Fuad ya kama Nana yana ɗora ta kan kafaɗar shi. Dariya ta kama yi tana faɗin, "Ka sauke ni, zan iya tafiya da kaina fa." Girgiza mata kai yayi yana ƙara gyara mata zama a kafaɗar shi. "Princess ba sa tafiya da ƙafarsu." Dariya take sosai. Safiya yake kallo tana tattara kayayyakin su cikin wata jaka. Ƙarasawa yana ƙoƙarin ɗaukar jakar. Ta janye haɗi da watsa mishi wani kallo. "Bana so." Ɗan ɗaga kafaɗa yayi alamar matsalar ta ce, ya wuce ya buɗe ƙofar ya fita da Nana da ke mishi surutunta. Sauke ajiyar zuciya Safiya ta yi, lokaci ɗaya ya shigo rayuwar Nana ya sace zuciyarta, yadda 'yan uwan shi suka yi mishi ɗazun bai bata mamaki ba. Son shi baya bari a ga laifin shi, wannan a jinin shi yake. Ɗaukar jakarta ta yi da makullin motarta da ya ajiye gefen gadon Nana ta bi bayan su. Ɗaya ta sami Fuad, Nana na kan kafaɗar shi, buɗe musu motar ta yi. Baya ya buɗe ya saka Nana shi ma ya shiga. Kallon shi ɗaya ya wani kau da ido, ita za ta tuƙa, inda yake zaune nan Nana za ta zauna. In tsarin bai mata ba ta dawo baya su koma gaba. Ta karance shi tsaf, don haka ta zagaya ta buɗe motar ta shiga ta tayar tana ɗaukar titi. Tana shiga cikin gidan ta ga motar Nawaf, lamshe idanuwanta ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Tsayawa ta yi na wasu 'yan mintuna 5 tana ƙoƙarin mayar da fuskarta daidai. Ganin Farhan ba ƙaramin shock ya zo mata da shi ba, ta kuma san Nawaf kamar yunwar cikinta, yana karantar komai a fuskarta. A hankali ta taka zuwa cikin gidan ta tura ƙofar da sallama, yana jingine da bango a tsaye. Ya ɗago idanuwan nan ya sauke su a kanta, yanayinsu ta gani ta yi tsaye ta ƙi ƙarasawa ciki. Takowa Nawaf ya zo dab da ita yana fitar da numfashi da sauri da sauri, muryar shi a dakushe ya ce, "Waye kuke tsaye da shi a bakin salon?" Wani irin dum ta ji cikin kunnuwanta kamin zuciyarta ta ɗauki duka. Tambayar shi ta girgiza ta, abin da ta tsaya tana ƙoƙarin ɓoyewa ne. A tsawace ce, "Tambayar ki nake, Nuri." Ja ta yi da baya kaɗan ya damƙo hannuwanta kamar zai karya ta. Ƙoƙarin ƙwace hannuwanta take ta kasa, jijjiga ta yake yana faɗin, "Da wa kike magana Nuri, waye shi?" Cikin kuka ta ce, "Ka sake min hannu." Mari ya ɗauke ta da shi yana ƙara jijjiga ta. "Ki faɗa min waye kike tsaye da shi?" Bata san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba, ture shi ta yi gefe tana sakin wani irin Farhan ne, Farhan ne, Farhan ne. Sai ka ƙyale ni yanzu ko? Ta ƙarasa maganar tana goge fuskarta. Wani irin abu zuciyar shi take yi. Duhun nan ya cika mishi kai, janyo ta ya haɗa ta da bangon ɗaki. Ya ci gaba da dukanta, kunnuwan shi ba sa jin ihun da Nuri take yi. Mai gadin gidan ya ji ihun yayi yawa daga inda yake ya shigo ya ga ko lafiya. Salati ya saka yana ƙoƙarin janye Nawaf, amma kaman ma sake tunzura shi yake yi. Tun Nuri na ihu har ta daina saboda ta yi laushi ba kaɗan ba.
Da ƙyar mai gadi ya janye Nawab da ya fice daga gidan, dan in yana ganin Nuri bai san abin da zai iya faruwa ba. Girgiza kai kawai mai gadi yayi da ya ga Nuri ta motsa ya fice. Dan shigowar da yayi ma ba hurumin shi ba ne, ji yayi abin sai addu'a. Tana hawaye ta ja jiki ta janyo jakarta da ke gefe. Kuka take sosai, ta tabbatar nan gaba Nawab kashe ta zai yi. Tana jure komai ne saboda bata da inda za ta juya. Mamanta ce ita kuma da ta koma gidan karuwai gara ta mutu a gidan Nawab. Ganin Farhan ya sa ta ji tana da zaɓi. Rayuwa a gidan Nawab da yake tunanin zai jibge ta a duk sanda ya niyya saboda ya mata alfarma ya aure ta. Yanzu ta sake tabbatar da 'yan uwan Nawab sun san ba shi da lafiya, dan da mai lafiya ne ba za su taɓa bari ya auri 'yar gidan karuwa ba da ba a san asalin ta ba. Ba ta da inda za ta yasa take shanye duk dukan Nawab. Ya mata alfarma mai girma, amma ita ma ta mishi. Tana tare da shi a duk cutar shaye-shayen da yake damun shi. Tana tare da shi a duk wannan stage ɗin. Ita ta ba shi ƙwarin gwiwa, ta zame mishi madubi a lokacin da ba shi da inda zai duba fuskar shi. Ita ta zame mishi titin da ya hau ya gane hanya lokaci ɗaya. Ita ce silar shi zuwa rehab har aka shawo matsalar shi ta shaye-shaye, sannan suka yi aure. Sannan ƴan uwan shi suka kau da kai daga mugun gidan da ta fito saboda sun san in babu ita zai iya komawa inda babu wanda zai iya taro shi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.